Biki ne wanda al'ummar musulmi musamman a jihar Kano ke gudanar da shi a duk watan Maulidi, wato watan Rabi'u Awwal, inda al'umma maza da mata kan nuna murnar su ta hanyar yanke-yanke na dabbobi da kuma sauya yanayin fasalin abinci ma a wannan rana, duka dai domin taya murna ko kuma murnar zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da wasu kuma kan shiga cikin gari domin kai ziyara ga 'yan uwa da abokan arziki. A ciki ne ma har wasu ɗin kan yi tattaki su zo wato dutsen Dala domin hawa kan wannan dutse, duka dai domin murna, inda al'umma maza da mata za ka gansu a wannan dutse, kowa da irin yanayin yadda yake ya zo wannan wuri domin taya murna, kuma shiga cikin kaya masu kyau, sababbin kaya da sauransu, wanda kuma da yammaci kowa zai koma gidansa. A inda kuma baya ga hawa wannan dutse, al'umma kan hau kan titina ana gudanar da abubuwa duka dai na farin ciki. Sha'irai kan yi yabo na fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka dai domin nuna murna a wannan rana ta Takutaha. Yanzu haka muna akan wannan dutse inda za mu tattauna da maza da mata waɗanda suka kawo ziyara kan wannan dutse, duka dai a bikin na Takutaha, domin ji daga gare su yaya suka kalli wannan Takutaha a wannan shekara, kuma wane bambanci aka samu da wannan shekarar da kuma shekarun baya da aka gudanar da wannan Takutaha.
Sunana Ibrahim Sabo Sagagi, na taho ne daga unguwar Gaida.
Wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Kumbotso.
A wace jiha?
Jihar Kano.
Ga mu a wannan waje da aka samu damar zuwa, ga misali me za a bayyana?
To mun zo ne domin mu zo da yara domin su ga yadda al'ada Hausawa take ta wannan rana ta Takutaha, ranar sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Rana ce mai farin ciki da wannan yaran ba su taɓa zuwa ba, amma na ɗebo su don su zo su ga yadda al'adar mutanen Kano take a wannan rana ta Takutaha, domin nuna farin cikin su ga ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shafe shekara 25 ko 30 ina zuwa nan gurin.
Ya za ka bambanta ko kuma alaƙanta yadda aka samu mutane a wannan shekara da kuma shekarun baya?
Eh to gaskiya wannan shekara na ga an samu mutane da yawa. Kuma alhamdulillahi na ga jami'an tsaro sun taimaka wajen ba da tsaro a gurin. Na ga 'yan bijilanti ga 'yan Hisba suna saita mutane ba kamar irin shekarun baya ba da za ka ga ana samun faɗace-faɗace ko ƙwacen waya ko sata. Don gaskiya mun zo lafiya dai, mun hau lafiya. Duk da halin da ake ciki, wallahi mutane an nuna farin ciki, unguwanni an yi yanke-yanke, an yi abinci, an yi sababbin ɗinkuna don dai wannan murnar.
Sunana Safiya Sa'id Sale.
Daga wace unguwa?
Tukuntawa.
Ga ki a wannan waje, ga misali ya kika gane wa idanunki wannan waje?
Gaskiya ya yi haka. Allah mun gode maka, Allah ka maimaita mana. Kuma na ji daɗi.
Dama kin saba zuwa wannan guri ko shi wannan shine karo na farko?
A gaskiya ina zuwa duk shekara, shekara ɗaya ne dai ban zo ba lokacin bani da lafiya. Ƙarshen wannan shekarar kuma na zo.
Aƙalla shekara nawa kika samu kina zuwa wannan waje?
Zai kai wajen haka 4 ne zuwa 5.
Amma ga misali ya zaki alaƙanta ga misali yanda kika ga mutane a wannan shekarar saɓanin baya?
Gaskiya wancan shekarar mutane sun fi yawa. Wannan shekarar gaskiya ba mutane da yawa haka, gaskiya bai kai na wancan shekarar ba. Saboda yanayin rayuwa.
A wasu lokutan za ki ga idan an zo wannan guri, ga misali cewar wasu 'yan mata suna ganin saurayi har ma a yi dace, ko saurayi ya gani a yi dace, ga misali abun yake ne daga ɓangaren ki?
Gaskiya ni dai gaskiya bana kulawa har ga Allah. Gaskiya bana yi, amma dai masu yi suna yi. Amma ban da Safiya.
Me yasa ke ba kya kulawa?
Saboda an ba da ni.
Abin da ya burge ni tun daga tahowata har muka zo wannan gurin, musamman ma yanda alhamdulillah wannan gari namu mai albarka cikin Kano muna fama da kwazazzabai, amma gaskiya da idan muka taho muna tahowa cikin ƙura, cikin kwazazzabai. To amma gaskiya tun da muka taho hanyar mu kusan dai inda ba mu hau kan titi ba gaskiya ƙalilan ne. So dukkan kwalta muka dinga hawa. To kaga tun daga nan ci gaba, kaga wannan shekarar alhamdulillah an samu ci gaba mai kyau ma kuwa, alhamdulillah. Sannan kuma abun mamaki da ya same ni ya ƙara samuna, yanayin yadda duk guri da zaka taho za ka ga an zuba jami'an tsaro. To gaskiya wannan kaga shi ma ana ƙara ba da tsaro wa al'umma baki ɗaya ga duk wanda zai zo wannan bigire mai albarka.
Kuna tare da Mika'il bin Yusuf Kudan, jihar Kaduna.
To, wannan shine karo na farko ko dama ka taɓa zuwa?
Eh, duk shekara ina zuwa, amma sai dai bara an samu akasi ban samu zuwa ba, sai bana kuma Allah ya sa.
Ya ka kalli yanayin Takutaha da bana da kuma shekaru da suka gabata?
Eh, gaskiya da yake ka san su masoyan manzon Allah ko da yaushe ƙaruwa suke yi, kuma na kowane shekara muna fatan ya dinga fin na kowane shekara. Alhamdulillah, duk da tsadar rayuwar da ake ciki, kuma sai mu samu godiya ga Ubangiji, jama'a ba sa nuna wannan tsadar rayuwar, ko nawa za su kashe da abubuwan da za su yi ba sa damuwa. Ga munan maza da mata, yara da manya, wasu ma a baya ake kawo su suna zuwa.
Sunana Nafisa, ni ina zaune a Hotoro CTV. Na zo Dala, ban taɓa zuwa ba. Shine yau nima na ce da a bani labari ƙwara in baya. Na ce nima bari in zo. Muna murnar suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka. Na samu annishuwa ga mutane maza da mata. Gaskiya alhamdulillah.
Sunana Alhaji Gwama Naira Yayi, wanda aka fi sani da Jamilu Abdulrahman.
Daga ina?
Daga garin Katsina. Wannan shine karo na farko da na zo.
Na to, kafin ka zo ya kake jin labarin Takutaha?
Kafin na zo ina jin labari daban-daban, iri daban-daban yadda ake badawa, amma ban tabbatar da hakan ba kuma ban samu gamsuwa ba har sai da Allah ya sa na halarta wannan taro.
Yanzu da ka zo, me ke gudana yanzu haka?
Yanzu gaskiya na zo na da wannan taro namu yayi albarka, masoya annabi kullun ƙara daɗuwa suke, duk da tsadar rayuwa yayi yawa, amma hakan ya sa muna farin ciki, muna nishaɗi, muna jin kullun cewa son annabi na tare da mu.
Ana ganin cewar taro ne wanda yake maza da mata. A matsayinka na saurayi, har yanzu baka kyalla ka hango wata wadda wataƙila ta yi maka za ka tafi da ita Katsina ba?
A matsayina na saurayi na hango wanda suka yi da yawa, to amma sai dai ka san Hausawa sukan ce abin da ba za ka samu ba haɗa shi da baka so. So ba so ba ne ba na yi ko ba, amma saboda shauƙin manzon Allah ya sa ma ba na ganin kyawun su, ba wai dan ba su da kyau ba ko ba su cancanta ba ko matsayin su bai kai ba. Hakan ya sa saboda ina tare da shauƙin manzon Allah, saboda ba wai dan su suka ganni ba, ba kuma su ne zai sa zan zo in gansu ba. A'a, na taho da shauƙi na tun daga gida domin in zo in halarci wannan taro na Takutaha. Wannan shine yasa alhamdulillah.
Sani suna Muhammad Sani Inkiya ɗan wanza. Na zo ne tun daga Rimin Kebe, layin Ali Babur, kuma na zo ne domin ina Kano ga al'umma kuma in yi farin ciki in nishaɗantu da wannan rana, babbar rana ta zagayowar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ga al'umma kashi-kashi, kala daban-daban, kowanne da irin karakter rayuwarsa, kowa da kalar irin mu'amalarsa, kuma gaskiya na ji daɗi, na ji daɗi da kowa nuna soyayyarsa ga wannan rana.
Sunana Mas'ud Yusuf, kwamandan vigilante na Dala 'Yan Balangu.
To, ga mu a wannan waje, ga misali a ɓangaren ku na wannan ƙungiya, ina shiri wajen samar da tsaro a wannan waje da aka?
Alhamdulillahi, mutanen unguwa da mu kuma kanmu ma da 'yan wata unguwar ma suna zuwa suna ɗan ba mu haɗin kai a wannan sabga tamu ta hawa da sauka da ake yi na duk shekara. Mutane da suke zuwa, alhamdulillahi, muna yin ƙoƙari wajen tara na ƙasa wanda suka fara hawowa, in sun sauka sai wasu su ƙara hawowa, sakamakon cuɗeɗeniyar da matattakalar ƙwaya biyu ba su haɗu, kowa wannan ya taho wannan ya taho ba. Kuma abin da muke fara yi, muna ɗan fara janyo mata, in suka fara yo sama sai su ma mazan su taho, sakamakon ƙarfin su ba ɗaya ba, za a iya zuwa mace namiji ya tura mace ta iya faɗawa, kaga wannan ma za a iya samun matsala.
A wasu lokutan akan ga mafi akasari guri irin wannan ba a rasa ɓata gari masu ƙwacen waya, faɗan daba haka da sauransu ga misali. Wane shiri kuka yi akan irin wannan?
Kaga ai a da lokacin da ake hawan Takuta ba abin da ba a siyarwa a sama. To amma alhamdulillah, tun da muka taso aka fara wannan aikin, wallahi yanzu in zaka kewaye cikin saman nan gaba ɗaya, mai shan sigari ma ba za ka gani ba. Kuma daɗin da Allah ya sa 'yan civil defense ɗin nan su ma mun gayyato su, Hizba su ma duk suna zuwa suna ba mu gudunmawa. In ma ka tore ita a jikinka ko makami ko me, in mun kama ka za mu je mu kulle, da mun tashi an gama komai za mu je mu kai ka wajen ma'aikata kawai, shikenan. Amma dai in dai za ka kewaye a saman nan, ko mai sigara insha Allah ba lallai ya gan shi yana sha ba. Balantana ma wani mai makami ko ya zo ya siyar ko ya wani abun nan.
Yanda al'umma maza da mata kenan ke saukowa daga kan dutsen na Dala kenan bayan sun hau domin gudanar da bukukuwa ko kuma murna na bikin Takutaha wanda ake gudanar da shi a duk shekara a cikin wannan wata na Rabi'u Awwal. Ga al'ada, yayin da wasu suka hau suka gama shagalinsu da kuma murna, Sukan sauko ne, wasu ma su hau. Abin da za a ci gaba da yi kenan har zuwa yammacin wannan rana. Daga bisani kuma wasu sukan je bakin titi domin ganin yadda sha'irai masu yaban yan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke gudanar da kara kaina da ko kuma kai kawo duka a wannan rana. Shin ga waɗanda suka halarci wannan biki na Takutaha, ya kuka gudanar da shagulgulan naku? Muna jiran saƙonninku a comment section. Mun gode.